Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke kawo muku littafin Bafilatana. Yanzu ko za mu ci gaba. Shiru yana sauraron ta, maganganunta na yi masa yawo a tsakiyar kansa. Yau a karin farko ya ji cewar Hajar ta samu wani ɓangare na daban a cikin ransa. Duk da cewar hakan ba yana nufin yana son ta bane, a'a. Kawai dai ya ji ta bala'in burge shi ne da ta fahimci irin halin da yake ciki a maganarta. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfin gaske ya ce, "I'm fine, Hajar. Kawai kaina ne yake ciwo, amma alhamdulillah yanzu na ji sauƙi." Za ta yi magana kenan ya katse ta ta hanyar cewa, "Zan kira ki gobe da safe insha Allah." Ya katse wayar. Washe gari da safe, kamar yadda ya mata alkawari, ya kira ta, suka ɗan yi magana, sannan ya katse. Wajen ƙarfe 8 suka tafi asibiti gaba ɗayansu don a yi musu gwajin ƙwayar halittar da alkali ya ba da umarnin a yi, wato DNA test. Tunda suka fita daga gidan, ƙirjin Muzaffar ke bugawa da mugun ƙarfi, haka ma na Mom, wadda tun a daren ranar bata samu tarin tsaba saboda tashin hankalin da take ciki. Daga ranar da alkali ya ɗage zaman shari'ar zuwa yanzu, duk Mom ta gama ramewa kuma ta fita hayyacinta kamar ba ita ba. Sai dogon hanci wanda ya fito ya mata kwam a tsakiyar fuska. A haka suka isa cikin babban General Hospital ɗin da ke garin na Abuja don tabbatar da abin da suka zo nema. Jiki babu ƙwari Muzaffar ya sako daga motar, haka ma Ummi, wadda ta kasance ita kaɗai ce a motar da take. Babu kowa a ciki sai direban da ke tuka motar. Cikin sa'a kuwa idanunta da na Muzaffar suka sarƙe cikin na juna, wanda tun da ya fara mallakar hankalinsa hakan bata taɓa faruwa a tsakaninsu. Wani irin amo da soyayyar uwa ce kwance a tsakiyar ƙwayar idanun Ummi, wanda sam hakan ya gaza ɓoyewa a tare da ita. Take jikin Muzaffar ya fara barazanar rawa tamkar ana kaɗa masa gangi. Wani irin bakon yanayi yake ji a cikin jikinsa mai wahalar fassarawa a gare shi, wanda sam ya gaza fuskantar ma'anar wannan yanayin da yake ciki ɗin. Hannunsa Mom ta damƙe cikin nasa, haka ne ya taka muhimmiyar rawa wajen dawo da shi cikin natsuwarsa. A haka suka shiga cikin farfajiyar asibitin inda ake gudanar da DNA test ɗin. Jinin Mom aka fara ɗauka, sannan aka ɗauki na Ummi da kuma na Muzaffar. Kasancewar akwai ci gaba yanzu ba kamar da ba, cikin awa ɗaya kacal aka kammala komai, aka gama har fitowar sakamakon duka. Karɓa suka yi sannan suka fita zuwa motocinsu. Ba tare da Ummi ta sake kallon inda su Mom da Abi ɗin ke tsaye ba, a yanzu damuwar ta ɗaya ce, shine ta san halin da gudan jininta yake ciki, wanda sam ya ƙi yarda ya haɗa idanu da ita tun bayan fitowarsu daga lab ɗin. Motocin suka buɗe, kowa ya shiga, sannan suka ɗunguma zuwa fadar alƙali don yanke hukuncin da ya dace ba tare da an zalunci ko ɗaya daga cikinsu ba. Bayan sun isa inda za a yanke hukuncin ne, addu'a alkali ya fara budewa da ita, sannan ya bada umarni ga magatakardansa da ya karɓo sakamakon asibiti da ke hannun security ɗin da aka haɗa su da su don gudun ruɗani, sannan ya kai masa shi, shi kuma ya miƙa wa likitan da ke zaune can gefen hannun daman alƙalin don ya tabbatar musu da abin da sakamakon ya zo da shi. Karɓa likitan ya yi tare da warware takardar cikin nutsuwa. Sai da ya gama nazartar takardar sannan ya duba alƙali cikin nutsuwa ya ce, "Sakamakon ƙwayar halittar farko wanda ke ɗauke da sunan Aisha Muhammad Lamido, wanda binciken ƙwayar halittar ta ya nuna cewa lallai tana da kamanceceniyar halittar jini da wasu nau'ika wanda ya daidai da ƙwayar halittar Muzaffar Abdulwahab Abdullah. Saɓanin yadda sakamakon Saratu Ahmadu Bello ya bayar. San babu kamanceceniyar halitta ta jini ko ta wani abu a tsakaninta da Muzaffar ɗin." A zabura Momi ta tashi lokaci guda kuma ta zube a kan kafafunta ta fashe da wani irin kuka mai masifar ban tausayi. Daga yadda take kukan kaɗai zaka fahimci cewa tana cikin gagarumin bala'i marar misaltuwa. Sosai take wani irin kuka kamar za ta shiɗe, da wani irin hanzari kamar an mintsine ta, ta miƙe ta isa gaban Muzaffar ta zauna tana gunjin kuka ta ce, "Shi kenan ya tabbata kai ɗin ba ɗana ba ne, Muzaffar." Mom ta jefo masa tambayar yayin da idanunta ke zubar da hawayen tausayin kanta da kuma makomarta. Toshe mata bakin Muzaffar ya da sauri, idanunsa a cike tab da ƙwalla, shi ma ya ce, "Kar ki ce haka Mom, ke mahaifiyata ce.
Tunda ke ce kika raine ni tun ina cikin tsumma, kuma kika ci gaba da wahala da ni tun daga yarintana har zuwa girmana. Duk wata wahala da uwa ke ji a lokacin da take rainon ɗanta kin sha da ni mu. Haka kuma Allah shi kaɗai ne masani akan lokutan da na dinga hana ki bacci sabida kukana tun ina jariri har na mallaki hankalina. A cikin jerin nauyin larurar raino da duk wata uwa ke yi da ɗanta, kin yi da ni, cikina ne kawai baki ɗauka ba, tare da ciwon naƙudar haihuwata. Don haka wallahi ke ma uwata ce, ke ma uwa ce a gare ni mu. Don Allah kar ki sake bari bakinki ya furta cewa ke ɗin ba mahaifiyata ba ce, ya faɗa yana sakin wani irin marayan kuka mai matuƙar taɓa zuciya. Duk ilahirin jama'ar da ke falon kuka suke na tausayin rayukan guda biyu. Idan ka cire alƙali tare da muƙarrabansa, ita kanta Ummin kukan take tare da jin wani irin tausayin abokiyar zaman nata Saratu na ratsa duk wata gaba ta jikin. Babu Hajara ma kukan take yi saɓanin Maryamu da idanunta ke a soye tana bin kowa da kallo. Bayan lafawar komai ne alƙali ya tabbatar da hukunci cewar Muzaffar ɗan Aisha ne ba ɗan Saratu ba, kamar yadda duniya ta ɗauka. A karon farko a rayuwar Fadila ta ji cewar dama a ce Muzaffar yayanta ne kamar yadda take kallon sa a shekarun baya. Lallai a yau kam ta fahimci wani abu a tare da ɗan uwan nata. Ba komai ta fahimta ba, illa zallan ma'anarsa da kuma irin kulawar da ya dinga bata don ganin ta zama mutuniyar kirki wadda za ta sanya mahaifinsa alfahari kamar ƙanwarta Zainab. Ta daɗe tana kokwanto akan wasu ɗabi'un nasa da yake nunawa ga duk wanda Allah ya haɗa shi zama da shi. Mutum ne shi very friendly and social. Ashe duk wannan ɗabi'un nasa gado yayi daga mahaifiyarsa. Wani irin kuka ne ya kubce wa Fadila tare da dana sanin abubuwan da ta dinga aikata masa don kawai ta daƙile tauraronsa a idon duniya. To amma sai gashi Allah ya nuna mata ishara a cikin sauƙi. Duk abin da Ubangiji ya rubuta a rayuwar ɗan adam shi yake tabbata. Don haka hasashe da son daƙile tasirin wani duk ba naka ba ne ba. Ba abin da hassada ke haddasa wa ɗan adam face rashin nutsuwar zuciya da kuma na kwanciyar hankali. Gyara murya alƙali ya yi tare da gyara gilashin da ke idanunsa, ya kalli Ummi ya ce, "A lokacin da kika kammala dafa abincin da kika sauƙi Muzaffar da shi, shin kin matsa daga kicin ɗin ko daidai da saƙon ɗaya?" Da sauri Ummi ta kalle shi, sai kuma ta shiru tare da kallon gefe guda alamar tana son ta samu damar tunawa cikin sauƙi. Da sauri ta kalli alƙali ta ce, "Ban motsa na je ko ina ba, sai dai a lokacin da na gama kwashe abincin a cikin warmers, na sa Maryamu ta kwashe ta je ta jera kulolin a kan dining." Ta faɗa tana kallon Maryamu wadda wani irin gumi ya fara karyo mata. Kafe ta da ido alƙali ya yi, take Maryamu ta ida fita cikin duk wata nutsuwarta. Can kuma sai ta fashe da kuka tana kallon alƙali ta ce, "Ranka ya daɗe, don girman Allah kai min rai. Kar ka hukunta ni akan abin da ba zan iya jurewa ba. Wallahi tsautsayi ne yasa na aikata hakan." Maryamu ta faɗi hakan tana kafe shi da ƙananan idanunta, sai kuma can ta bushe da dariya har tana neman shiɗewa ta ce, "Haka kake so ka ji na ce ko alƙali?" Wani ɗan iskan murmushi ta saki sannan ta ci gaba da cewa, "Wannan kukan da kaga ina yi ba na komai ba ne face na zallar baƙin ciki da nadamar cewar haƙata bata cimma garuwa ba, tunda har ban samu nasarar da zan ga bayan Aisha ba, saboda tsabar tsanar da na yi mata a rayuwa. A rayuwa idan akwai wanda na tsana fiye da mutuwata, to wallahi Aisha ce. Duk da kasancewarta mutuniyar kirki, hakan bai sa na taɓa jin ƙaunarta a raina ba, ko da kimanin girman ƙwayar zarra ne. Na so a ce na samu nasarar kashe Muzaffar ko don a yanke wa Aisha hukuncin kisa ta hanyar rataya, ko kuma a jefa ta cikin babbar kurkukun da za ta haɗu da bala'in da zai fi ƙarfinta a ƙarshe har ma ya zama ajalinta. Amma kuma kash, sai gashi ta fita cikin sauƙi daga cikin ramin muguntar da na gina mata." Gaba ɗaya falon kallonta ake yi, especially Ummi da idanunta suka furfuto saboda tsabar mamakin kalaman na Maryamu. Wani irin ƙululin abu ne ya taso mata, ya tsaya mata a makoshinta saboda yanda yawun bakinta ya kafe, da ƙyar ta iya haɗa kalaman da suka rage mata akan harshenta ta ce, "Maryamu, me na yi miki ke kuwa a rayuwa da har zaki yi min irin wannan gagarumar tsanar?" Murmushi Maryamu ta saki wanda iyakar laɓɓanta wanda ya fi kama da zallar tsana mara tushe balle makama ta ce, "Wallahi baki min komai ba Aisha, hasali ma sai alkhairi da kika yi min a rayuwata tare da duk wani ma da ke kusa da ni. Kawai dai laifin ki ɗaya ne a gurina, shine na tsane ki kuma bana ƙaunar ki. Wannan kawai shine dalili, kuma wallahi Na ƙudurta wa zuciyata cewa muddin ina numfashi a doron ƙasa, to fa sai na ga baya. Saukar wani lafiyayyen mari Maryamu ta ji a saman fuskarta, wanda ya sa ba shiri ta haɗiye maganar da take ƙoƙarin faɗa tare da zubawa wanda ya wanke mata fuskar da mari. Tun kafin ta ida ƙare masa kallo, ta sake ɗauke ta da wani lafiyayyen marin wanda ya sa kunnuwanta suka toshe kimanin wasu mintuna, sannan ta nuna ta da yatsa ta ce, "Amma ke dai wannan mata an yi cikakkiyar shaiɗaniya kuma butulu mara tabbas. Lallai ke ta musamman ce a cikin jami'ar bada horo ta musamman tare da ƙwarewa a fannin butulci da kuma cin amana. Ko da yake ban yi mamaki ba idan aka ce gaba ɗaya shekarun nan naki sun zama na banza, shi yasa tun da idanuna suka sauka a kanki na ji cewar har cikin zuciyata bana ƙaunarki. Ashe abin da ban sani ba shine ke ɗin gabaki ɗayanki tamkar tauraruwa mai jela kike, wanda ganin ki san ba alkhairi ba ne." Fadila ta faɗa hakan tana wani irin huci kamar za ta cinye Maryamu ɗanya. Ita dai mom gaba ɗaya bin Maryamu take da kallo yayin da hawayen idanunta suka tsaya cak. Lallai yau kam ta yadda da cewa inda ranka ka sha kallo a duniya, lallai duk tsiyarka a doron ƙasa, to wallahi akwai mafiyinka a komai, walau alkhairi ko shari. Mom bata samu zarafin magana ba, alƙali ya buga gudumar tabbatar da hukuncinsa don kowa ya nutsu kuma ya bada hankalinsa don sauraron hukuncin da zai yanke wa Maryamu. Alƙali ya nisa ya ce, bisa duba da tarin hujjoji tare da ikirarin da Maryamu ta yi na yunkurin kashe Muzaffar Abdulwahab Abdullahi tare da ikirarin cewa sai ta ga bayan Aisha Muhammad Lamido. Don haka wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Maryamu hukuncin life in prison har ƙarshen rayuwarta, kamar yadda hukunci ya zo a cikin littafin kundin tsarin hukuncin mulkin ƙasa. Ya faɗa tare da buga wannan guduma, sannan ya ba da umarni da a kama Maryamu, doka ta fara aiki a kanta daga wannan rana. Wani uban ihu Maryamu ta zunduma tare da fusgo biran da ke gaban aljihun rigarsa ta yi kan Ummi gadan-gadan har tana haɗa hanya saboda muguwar zuciya. Da wani irin mugun zafin nama Muzaffar ya ture Ummi gefe, ta yi ƙasa za ta faɗi, Abi ya tare ta da hanzari ta faɗa jikinsa. Haka ne daidai da saukar biran da Maryamu ta yi niyyar cakawa Ummi a gefen hannunsa na dama. Take jini ya ɓalle ya fara zuba. Kama ta suka yi da ƙarfin tsiya suka yi waje da ita, inda motar tafiya prison ɗin take. Cikin mintuna da ba su gaza 10 ba suka ba harabar kotun da ita. Sai babbar prison ɗin da aka tanada ta manyan shahararrun 'yan ta'adda wayanda ake yanke hukuncin kisa da ke babban birnin na tarayya Abuja. Da hanzari Ummi ta fusge jikinta daga na Abi ta nufi Muzaffar tare da sanya hannunta ta danne inda jinin ke zuba. Hawaye na sauko mata. Yau a karon farko a rayuwarta hannunta ya taba jikin gudan jininta Muzaffar tun bayan shekara 35 a lokacin yana jariri. Wani irin abu ne mai kama da nau'in shakuwa game da zallar ƙauna da soyayya ɗa da uwarsa ta ji yana ratsa duk wata gaba ta jinin da ke gudana a jikunansu. Tabbas a yau ya gamsu da cewar Ummi ita ce mahaifiyarsa, sabida ya ji bakon yanayin da ya daɗe yana ji a cikin zuciyarsa na cewar ya yi kewar wani abu. A yau kam da ta taɓa shi ya ji cewar wannan kewar ta fita daga zuciyar shi. Kewar da ta daɗe tana addabarsa har tsawon shekara 25. Janyo Ummi ya yi da hanzari ya rungume ta, lokaci guda kuma ya saki kuka tare da kwantar da kansa a kafaɗinta, ya shiga rera sabon kuka tamkar wani ƙaramin yaro. Shafa bayansa kawai Ummi take yi, ita ma hawaye na yi mata ambaliya a saman fuskarta. Gabaki ɗaya falon ficewa suka yi, duk girmansa ya kasance daga Muzaffar sai Ummi. Kuka kawai yake yi tana shafa bayansa ba tare da ta dakatar da shi ba, saboda a wannan lokacin babu abin da yake buƙata sama da haka. Da ƙyar ya iya buɗe bakinsa, muryarsa na wani irin cracking, ya ce, "Ummi, me yasa, me yasa Ummi?" Gaba ɗaya ya ma kasa magana saboda tsabar yadda kukan ya ci ƙarfinsa. Still bayansa take shafawa alamar rarrashi ba tare da ta dakata ba. Ummi ƙara rungume ɗan nata ta yi cike da so game da zallar ƙauna. Sai da suka ɗauki lokaci mai tsayi a haka babu wanda ya samu zarafin magana. Duk abin da ke faruwa tsakanin Ummi da ɗan nata, Fadila na zaune na kallon su, ita ma tana hawaye saboda tsabar yanda suke bala'in bata tausayi. Yau shekara 35 kenan rabon da ya ji ɗumin jikin mahaifiyarsa. A hankali Fadila ta sauko ƙasa daidai inda kafafun Muzaffar suke ba tare da ta yi magana ba, ta wani irin fashe da kuka tare da ficewa daga falon da saurinta. Wani irin kunyan Muzaffar take ji bisa ga abubuwa na rashin kunya da ƙiyayyar da ta dinga nuna masa mara tushe. Sai a yanzu take jin ta fahimci cewar Ashe ba tsanarsa ta yi ba, kawai dai kishi take yi da shi akan abin da take ganin nata ne ba nasa ba, wanda tafi danganta hakan da ƙuruciya game da wuta. Har ta kai ƙofar fita daga falon, sai kuma ta tsaya cak. Lokaci guda kuma ta juyo tana kallon su ta ce, "Haƙiƙa ina mai jajanta muku akan abin da ya same ku da kai da Ummi, yaya Muzaffar. Haka kuma ina mai yi maka addu'a alkhairi a koda yaushe, saboda kai ɗin ɗan uwa ne guda ɗaya tilo wanda kaf duniyar nan bamu da kamar ka. Na sani wata rana dole kai ne zaka zama uba a gare mu baki ɗaya. Tunda uwata ta haife ni ban taɓa jin kunya irin ta yau ba da nake tsaye a gaban ka nake kuka, yaya Muzaffar. Yau dai kam na yarda da maganganunka da kake yawan gaya min kullum cewar idan har ban gyara wasu abubuwan na rayuwata ba, tabbas wata rana zan yi nadama. To yau dai kam da alama wannan rana ce ta zo min, tunda har na fahimci kuskure na tun kafin lokaci ya ƙure min. A madadin mahaifiyata da ni kaina, don Allah ina mai roƙon ku afuwa da kai da Ummi akan abin da muka aikata a gare ku. Don Allah ya Muzaffar, ka yafe mana please." Ta faɗa tana zubewa akan gwiwoyinta, still tana maganar tana hawaye. A hankali ta ɗaga jajayen idanunta ta kalli Ummi ta ce, "Hakika kin cika uwa wadda ta cancanci da a yaba mata. Tunda har kika iya sadaukar da ɗanki guda ɗaya tilo don kawai ki sanya mijinki farin ciki, wallahi duk inda uwa ta gari ta kai, to kin kai. Kin kai a kira ki da wannan suna Ummi. Na so a ce ina ɗaya daga cikin waɗanda suka fito daga cikin cikinki. Tabbas da na yi alfahari da ke a matsayin uwa." Tana kaiwa nan ta miƙe ta fice daga falon tana mai zubar da hawaye. A wannan rana Muzaffar ya yi kwanan farin cikin da ya daɗe bai yi ba, sannan kuma ya ji cewar zuciyarsa ta cike wannan gurbin da ya daɗe yana jin ya yi kewar wani abu na musamman. Haka ma Ummi da Abi. Ta ɓangaren Mom ma kusan hakan ne. Babu komai a ranta yanzu kam, ta yi karatun ta nutsu da al'amarin rayuwar duniya, haka kuma ta fahimci cewa lallai Aisha ta musamman ce, tunda a ko ina take halayyarta ta gari ita ce ke ja mata alkhairi a rayuwarta. Sai yanzu ta gane ma'anar Aisha a cikin rayuwar Abi, dole ne ta yi mata nisa a cikin zuciyar mijinsu ko dan wannan sadaukarwar da ta yi. Riga Harɗu, Gyambu, Taraba State. Kwance yake cikin yanayi na rashin lafiya sosai, da ƙyar yake iya miƙewa ya zauna saboda nauyin da gefen ƙirjinsa na hagu ne masa. Gaba ɗaya lips ɗinsa duk sun bushe, alamar baya iya cin abincin kirki balle ya sha ruwan da zai hana bakin bushewa. Inna Laure ce ta shigo ɗakin, jikinta a matuƙar mace, ta zauna daga gefensa, hannunta ɗauke da ƙoƙo ta jiƙo masa magani. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah ka daure ka tashi, ko yaya ne ka samu ka sha, tunda idan ka sha ɗin ciwon zai yi sauƙi." Hawayen da ke makale cikin ƙwayar idanunsa ne suka samu zarafin zubowa, sannan ya sanya hannunsa na dama ya danne saitin zuciyarsa ya ce, "Ta ya zan iya rabuwa da ciwon tunani gami da na zuciya bayan amanar da Allah ya bani bata tare da ni a yanzu? Laure, ina ji a jikina cewa tamkar mun rabu kenan ni da Rabe har abada, kuma ba za mu sake haɗuwa da juna ba. Sai dai zan mutu ne da abu guda ɗaya wanda ke min ciwo a raina, Laure. Wallahi ina matuƙar jin kunyar kaina da na ɗiyata, tunda har na iya tura ta da hannuna kuma ta tafi ta bar ni ba tare da ta juyo ko da sau ɗaya ba. Ina mai jiwa kaina tsoron irin halin da za ta samu kanta a ciki na kaɗaici da kuma sharrin za." Kuka ne ya ci ƙarfinsa har ya sa maganar ta katse ba tare da ya shirya hakan. Wani irin tari ne ya taso masa mai matuƙar wahalar fita. Wannan dalilin ne ya haifar masa da sarƙewar numfashi, al'amarin da ya ƙara gigita Inna Laure kenan. Da ƙyar tarin ya tsaya, sannan Modibo ya ci gaba da cewa, "Don Allah zan roƙe ki wata alfarma guda ɗaya. A iya zaman da muka yi ni da ke Laure, ko da a ce bayan na mutu Allah zai haɗa ki da Rabi'atu, ki gaya mata cewa ina matuƙar ƙaunarta, sannan kuma ta riƙe alƙawarin da ta ɗaukar mini." Ɗago shi ta yi da mugun sauri, zuciyarta na bugawa da wani irin ƙarfi, hawaye ne suka shiga zubo mata tamkar an kunna famfo saboda tsabar tausayin Modibo. Bakinta na rawa ta ce, "Don Allah ka daina faɗar haka malam, ai cuta ba mutuwa ba ce. Kuma insha Allah duk inda Rabe take tana cikin hannu na gari da izinin Allah." Murmushin ƙarfin hali ya saka mata, zai yi magana kenan harshensa ya ƙi bashi damar haka. Idanunsa ne suka fara wani irin kafewa. Lokaci ɗaya kuma numfashinsa ya fara sarƙewa. Cikin abin da bai fi daƙiƙa 2 ba jikinsa ya saki, idanunsa kuma suka wani irin juyi. Masauraro, bar mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu, Muradin Zuciya na YouTube.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a